Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasa, a gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna Idris. Mai sauraro, barkanmu da shan ruwa da fatan shan ruwa lafiya.
To tare da Abba Haruna cikin yarda Allah za mu gabatar da wannan shiri. Abba, da fatan wato mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau Ja'in, yau azumi 13, kaga a iya cewa tafiya na tafiya, sai mu yi addu'ar Allah Ubangiji ya sa a gama da mu.
Amin summa amin, kuma Allah ya karɓi ibadu.
Amin ya Allah.
Ka san fa a lokutan azumin nan akan samu wasu abubuwa ɗaiɗaiku, ko in ce akan samu wato wasu masu hannu da shuni kan tallafa wa mabukata.
Haka.
Musamman 'yan siyasa wasu daga ciki kaga kan kokarta irin wannan lokacin.
Amma fa wasu na korafin cewar fa 'yan siyasan fa duk sun tafi umara.
Eh, ai ka san da dama daga ciki dai an ɗaura ɗamara an tafi umara sauke farali ko kuma wato ƙara yin addu'a wajen Allah ya bada iko wajen sauke nauyi.
Amma fa a gefe guda ɗin dai wasu na cewa tunda ruwa ta sha wai kawai an ƙi a waiwaye su.
Kaga mafi yawanci dai gaskiya a irin wannan lokacin, yau muna azumi 13, da inda azumi ɗaya, biyu, uku yayi za ka ga 'yan siyasa kan motsa, amma fa har ya zuwa wannan lokacin.
Eh, ba a ci gaba ɗaya ba, amma tunda kaga wasu ko kuma a ce wasu tsirari daga ciki sun motsa, wasu kuma sun yi ɓatan dabo, wasu kuma suna nan ɗin amma kuma sun isa motsa ɗin, amma dai a kuma ba su lokaci.
Ko da dai a yankin Kano ta Kudu ka san akwai Honorable Kabir Alhassan Rurum, wakilin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, shi mun ji nasa motsa.
ana ta ana Shi sa na ce ma ai wasu sun motsa, kaga bayan shi ma za a iya samun wani wala Allah ya motsa, mu ne bai iso mana nan ba.
Gaskiya ne, wala Allah ina ga gabanin mu shiga siyasa ka'in da na'in, bari mu fara ɗaukan kalaman Balaraba Ozil Bunkure da ya shigo da godiya ga Honorable Kabir Alhassan Rurum ɗin bisa yadda ya ce ya ji kafa hantar 'yan jam'iyya.
Muna godiya ga wakili na gari da ritaccen wakili jarumi abokin tafiya Right Honorable Kabir Alhassan da wannan abubuwan alkhairi da yake mana ba dare ba rana. Da haka a wannan lokaci, a wannan wata mai alfarma, Honorable Kabir Alhassan ya gwangwaje al'umma da kuɗaɗe sama da miliyan 12. Wannan Allah isa Kabir Alhassan ya gwangwaje talakawan yankinsa da kuma masu madafun ikon yankinsa. Da haka duk wani shugaba wanda ya sani, da duk wanda yake lungu yake mazaɓu guda 30, da wanda yake lokacin gaman guda uku da ƙurar da Bunkure Kibiya, to isa ni Kabir Alhassan ya ƙaddamar da bashi kuɗi naira 40,000 40,000, ba mai 40,000 ba ɗaya ko 40,000 ba biyu. Da haka kuma daga kan ɗan dangwali wanda yake akwato duk lungunsa duk saƙonsa, shi kuma wanda Allah ya sa da sunansa a wannan takarda an rubuta shi yana da shinkafa buhu da taliya katan. Don haka ba mai rabin katan, ba mai shinkafa rabin buhu. Da haka Honorable Kabir Alhassan haka ya fito da wannan harka ɗaya bayan ɗaya, da talakawa da masu kuɗi da waɗanda ma ba sa jam'iyyar, Allah ya sa su ma daman duk rabansa baya tsallake su. Da 'yan jam'iyyar adawa akwai mutane 'yan amana amintattunsa wanda su ma suna na an gwangwaje su da shinkafa da taliya wasu kuɗi. Da haka muna nan an bi tsari tsari. Haka 'yan midiya na gidan Kabir Alhassan kowa ina da wannan tagwambashi a cikinsa. Haka 'yan rediyo na gidan Kabir Alhassan duk wanda ya sunansa ya fita to izo ya same ni, ni zan bashi kayan nan hannu da hannu. Haka shugabanni kowa duk wanda ya ji yankinsa an kira suna to zai samu shugabansa zai bashi wannan kuɗi cash naira 40,000 40,000, ba ya kai wahalar ma canji ba. Haka isan zo kuɗinsa naira miliyan 12 aka ajiye su aka biya wa'annan shugabanni. Kuma haka shinkafa tana nan a store, ita ma an kawo ta tana nan ana biya wani Allah ya sa sunan su ya fita. Da haka muna godewa wakilin mu, jagoran mu yankin Rano Bunkure Kibiya, wakilin Kano ta Kudu. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka zaman lafiya.
To Balarabe Ozil Bunkure kenan, a ɗan siyasa a nan Kano kuma da ake fafata da shi a siyasar ƙaramar hukumar Bunkure, amma ya tsallaka Rano da Kibiya.
Ka san ɗan jam'iyyar APC ne.
Eh, amma kuma ni ai ina ta wai ya ɗan jam'iyyar APC kuma kana jikin ɗan jam'iyyar mai kayan daɗi ga misali.
hakan To ai ni watakila abin da na yarda da shi a siyasar wannan yankin kamar ba sa kallon jam'iyya, kallon mutum suke yi a siyasa.
To ai yawanci zaka ga ja'in duk wani ɗan jam'iyyar APC a nan ɓangaren kusan bai sha ba, musamman ranar Kibiya da Bunkuren.
Eh, bai sha ba gaskiya, amma kuma su abin da suke magana Dama mutane suke yi, ma'ana ba jam'iyya kawai suke kallo ba.
Kenan suna so su ce ita jam'iyyar NNPP ta fi tsayar da nagartattu akan jam'iyyar su ta APC?
Wala Allah dai, musamman a irin wannan gabar, tunda kaga siyasar wannan lokacin kusan ta nuna haka a wannan yanki.
Wataƙil suna yin irin salon nan ne na ci gaba, wala Allah ka ɗauko aiki, maimakon a ɗauko wani wanda ba zai iya ɗorawa ba, zai saka siyasa a ciki, sai a baka dama ka ɗora domin kammala aikin al'umma su amfana.
Gaskiya dai ko ba komai wannan ya nuna kamar al'ummar yankin Kano ta Kudu suna yin wata iriyar siyasa ne, ma'ana ba sa kallon jam'iyya ita kaɗai, sukan kalli nagartar mutum a karan kansa, ko da a wace jam'iyya yake, su je su zaɓe shi.
To hakan dai shine daidai, aka ce ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Shine ruwa gaskiya. Ka san idan muka dawo siyasar jihar Kano baki ɗaya, a jihar Kano kaga an yi sabuwar gwamnati wadda ake sa ran ranar 29 ga watan Mayu za a rantsar da ita.
Haka.
Wanda a yanzu haka shi kansa sabon gwamna mai jiran rantsuwa, kasan ya fito da wasu shawarwari tun a baya.
Wanda suka tada hazo.
Wanda ake ganin wasu na cewa an yi riga malam masallaci, wasu na cewa ai kaza, amma shawarwari suka ce suna bayarwa.
Ba sun ce wai dole ko kuma suna gargaɗi ba ne, shawarwari suka ce a yanayin yadda suka fitar da jawaban nasu.
Dama Bahaushe kuma ya ce wai shawara ɗaukan ɗaki. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ajiye.
Ni shawarwarin nasu, ka gane jayan, na hango su ne ta ɓangarori daban-daban, tunda wala Allah batu ake na ko gine-ginen filayen da wala Allah suke ganin cewar bai kamata ba. To kaga misali in dai kai ka je ka siyo wannan waje da kuɗin ka, kada fa a zo a ce ma ka sai asara, ka zo baka ji daɗi ba. To wannan watakil jan kunnen ko kuma ɗan zaburarwar ka iya ja mutum ya noke, gwanda ka kai kuɗin ka kasuwa kenan.
Jan kunne ne, eh. Da to da alama dai saboda sabuwar gwamnati ta ce ita ba za ta lamunci watakila dukkanin abubuwan da suke zargi an yi ba daidai ba, za su zo su gyara.
Amma fa a gefe guda jayan, a yadda abin yake, an ce ƙasa mallakin gwamna ne, kaga kuma shi mai girma gwamna ne yanzu mai ce har yanzu kamar da faɗa fa shine fa gwamna fa.
Shi ne gwamna mana.
Ya bari a rantsar da shi kamar yadda suka tura saƙo, ya bari a rantsar da shi tukunna, me na riga malam masallaci.
Ka san a wancan kalaman har da wasu kalamai da shi kansa gwamnan yayi, ya ce ina taya sabon zababben gwamna Abba Kabiru Yusuf, duk da dai cin zaɓen na wucin gadi ne, haka gwamna Ganduje ya faɗa.
Wataƙila suna hango wata nasara kenan a ƙarar da jam'iyya ta shiga.
Ai ka san sun tafi kotu, to zuwa kotun nan ka san wani Allah kuma shine zai bayi ga wasu abubuwan, tunda kotu ka ga mace ce da ciki.
Wata ce da ciki, amma wasu fa sun ce a yi sikanin ko kuma sun yi sikanin sun ga me za a yi.
To shari'a Bahaushe ya ce wai sabanin tunani ko tunda ba a ce mata sabanin hankali ba, sabanin tunani.
Saɓanin hankali, To da tunanin da hankali akwai bambanci?
Ai to ai kaga tunani daban, watakila kuma hankali daban ko.
Eh, wala Allah dai wajen furtawa ya zama da bambanci a dan girmama kalmar.
Gaskiya ne, amma duk da haka ka san Abubakar Abdullahi Kanabaro dan jam'iyyar PDP ne, kuma guda cikin 'yan kasuwa a nan jihar Kano, don tsohon PRO ne na kasuwar Singa. Ya shigo da kira ga sabuwar gwamnati ko kuma da kira ga al'ummar jihar Kano cewa fa sai fa an tashi tsaye, ma'ana da tsaye wannan sabuwar gwamnatin da addu'a da kuma ba ta haɗin kai wajen gudanar da aikace-aikace a kowace ɓangare.
Wala Allah addu'ar ta sa su samu taimako daga Ubangiji wajen sauke nauyin da aka yi alkawari.
Abba kai Addu'a fa.
Shine ai ba ta faɗuwa ƙasa.
To ka gani.
Kaga maimakon ka je ka shiga wajen event kai ta party an ci zaɓe, a zo kuma wala Allah abin da ake zaton za a gani a ki gani, ai kaga a iya cewa da damuwa.
Allah ya kyauta. Ka san shi karan kansa wato zababben gwamnan jihar Kano Excellency Abba Kabir Yusuf, shi ma a wasu kalamai da ya fitar cewa yi addu'a ya fi buƙata a yanzu.
Maimakon cin buri.
Maimakon watakila ai za a yi kaza, za a yi kaza.
Irin dai ta more ɗin nan.
Yau wato yanzu dai buƙatar addu'a ake, kuma kaga dai Abba a akalla dai 'yan Kano ai an fito an ba da haɗin kai.
Gaskiya dai kamata yayi da suka ba da haɗin kai na ganin cewar gwamnatin ta zo su ma su gani a ƙasa.
Su ma su
Bari mu je ga Abubakar Abdullahi Kanabaro.
Mu 'yan kasuwa za mu yi amfani da wannan lokaci kamar yadda muka yi amfani da lokutanmu da dukiyanmu da iliminmu da komai namu wajen ganin kawo ƙarshen gwamnatin APC a jihar Kano. Za mu yi amfani da wannan, za mu yi karatuttuka kuma wanda za mu rufe da addu'o'i na musamman ga sababbin zaɓaɓɓu da aka zaɓa, musamman gwamnan jihar Kano mai jiran gado Malam Abba Kabiru Yusuf. Allah ya riko da hannayensa wajen gudanar da harkokin al'amuran mulki yadda za su amfani al'umma, saboda dama sun sha bamban da wancan tsari na 'yan tsintsiya. Kuma ina kira ga al'umma su
Amma duk da wato tallafar harkokin kasuwanci da ake ganin gwamnatin ta yi.
Gwamnatin da za ta gabata ba abin da ta ce lalata kasuwa da kasuwanci. Shi sa nake amfani da wannan dama in gaya wa al'umma a ba wa gwamnatin nan haɗin kai.
Wajen bujiro da kowane irin bayanai, mu muna da kwamitin sirri namu wanda muka gaba, wanda kuma za mu haska wa gwamnati wajen wayannan gine-gine da aka yi wa guraren amfanuwar al'umma ba bisa ka'ida ba. Idan Malam Abba Kabiru Yusuf ya hau kan karagar gwamnati, ya fara lura da irin wannan abin domin a ɗauko master plan na jihar Kano, a gyara al'amura kamar yadda suka gama da ba dalilin da za a riƙa yanke makarantu ana ba wasu mutane, ana iban tasoshin mota ana ba wasu mutane, ana iban gurare na ma'aikatun gwamnati, makabartu ba su sha ba, asibitoci ba su sha ba, duk inda ka sani na amfanuwa al'umma. Yanzu wannan filin idin nan da kake gani, masallaci mai albarka na idi, an zo ana ta yanke yanke Ginin da aka yi ba bisa ka'ida ba a rushe shi.
Ko ne fa 'yan kasuwa.
Yanzu ka ce kasuwar Kwari ka a rusau, jiba ambaliyar da aka yi. Ka ce kasuwar Sabon Gari, filayen fakin duk da aka gine bagun sauke kaya, bagun dora, ka a yi rusau. Ka ce tashar Malam Kata ka a yi rusau, tashar da Rabi'u Musa Kwankwaso ikafata domin me? Domin a rage duk wani cunkoso da yake yankunan kasuwan nan. Daga nan ake ɗaukan kaya Santarar Afirka, daga nan Fatakwal, Lega, Abuja, duk inda ka sani wannan tasha ake kawo kaya, al'umma suke zuwa, mu muke morarta, kuma duk mutumin da zai zo gari nan yake zuwa. Amma a zo a ce an ɗauke ta an ba wa wasu shababbu da mai. Shi yasa nake son amfani da wannan dama in daɗa gode wa Allah da can ba mai albarka, can ba kuma ta sami 'yancinta.
Abubakar Abdullahi Kanabaro kenan, dan jam'iyyar PDP a nan jihar Kano.
Kasan kuma fa a gefe guda fa Sha'aban Sharaɗa yake jam'iyyar ADP.
Eh, a ɓangaren gwamna ba?
Eh, ɓangaren gwamna, amma sama Atiku yake.
Eh, to wala Allah shi yasa ka san a ta a zaɓen gwamna PDP gaba ɗaya ina ga ƙuri'a 15,000 dan wani abu ta tsira.
To ai na ji wani ɗan takara ya ce ko shi a baya da ya takara ya samu ƙura da tafi wannan.
Ya takara kansila ya, amma in ba manta ba ina ga Honorable Ali Karza ne wannan magana na hannun dama Alhaji Muhammad Sani Abacha.
Ka san ita ma har yanzu ana fama da rikici ita wannan jam'iyya ta PDP, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kaga shugaban jam'iyyar mafa
na ƙasa ma yanzu a jingine yake.
Yauce Ayu.
A jingine yake.
A jingine yake. To ina kuma ga duk wani wanda yake ƙasa.
To Allah ya kyauta.
ya samu dace.
Wai amma yanzu ya sunan shugaban jam'iyyar PDP na Kano?
Eh, to yanzu caretaker ne.
To Allah ya kyauta. Abba bukara kome cikin jam'iyyar NNPP da ta ci zaɓe a nan jihar Kano, inda za mu ɗauki kalaman Muzammil Ibrahim Lulu.
La kajiga.
Eh, ya ce fa yanzu suna da gwamnati. Gashi yaron gwamna, gashi yaron ɗan majalisa, haka ya ce.
Amma fa na ji yana faɗar wani suna ko kuma wani mukami, na ce to ko a ina ya samo shi? Dama an fara kunshin mukamai a gwamnatin tasu ne?
Eh, ai da ya zo yana faɗa ce ka ga malam jira fa amma Eh, ka ma jira fa a rantsar.
Wannan impersonation ne. Wai zan iya faɗan suna?
A'a Abba.
Wai wani MD ya kira kansa fa.
Eh, a dai jira tukuna a gani.
To bari mu je ga Muzammil Ibrahim Lulu.
Jihar Kano kowa namu ne yanzu. Mu yanzu gwamnati ne. Mu yanzu abin da muka dama dole a shashi a jihar Kano. Excellency Abba Kabir Yusuf Jiniya ta da karamar hukumar Gwale, ni dan karamar hukumar Gwale, ni yaron gwamna, yaron Excellency Abba Kabir Yusuf, yaron shugaban jam'iyya Kano Santar Abdullahi Zubairu Abiya, yaron dan majalisar tarayya. Alhaji, magana ake yi ta dimokuraɗiyya, magana ake yi ta siyasa. A jihar Kano, yau jihar Kano duk mutumin da ka sani a jihar Kano sai ya sha yankan mu. Saboda haka aka yi. Alhaji, lokaci ne dimokuraɗiyya.
Amma wai Bahaushe ya ce wai duk gaggawar unguwar zoma ai dai ta jira a yau, ku bari mana a rantsar.
La yoce haihuwa ko bayan ta haife. Ai wanda abin da yake ciki wanda baka sai yanzu in ka je scanning ma ana sanin me za a yi ba. Mu ko yanzu mun sani balaraban gwamna ne Abba Kabir Yusuf dan Yusuf, bawan Allah, waliyin Allah, sharifin Allah. Abba Kabir Yusuf sharifi ne, jinin sharifai ne, jinin bayin Allah ne, jinin sarauta ne. Kuma Abba Kabir Yusuf tunda muka yi a jihar Kano ba a taɓa yin gwamna dan binni, basarake, dan sharifai, dan malamai irin Excellency Abba Kabir Yusuf ba. Kuma jihar Kano da karen da aka ce bawan Allah, waliyin Allah ya zama gwamna, kwana uku aka yi annishuwa da li'ima. Allah ya saukar mana da li'ima ta cewar bayan Allah sun karɓi mulki. Yau ina tabbatar ma duk ɗan jihar Kano in ka dube shi zaka fuskar sa akwai annishuwa, saboda mulki ne na bayan Allah.
Zargin da ake shine wai ramuwar gayya ko.
La kajika shi sa na ce ma Alaji abin duk da muka dama sai an sha shi a jihar Kano. Mu jama'a ne suka To ai zai musu daɗi saboda 'yan Kano ne suka kawo Abba Kabir Yusuf.
ko bai wa 'yan Kanan daɗi.
Duk ɗan jihar Kano da matan mu mata, Abba Kabir Yusuf ya ce free haihuwa, free idan matsala kika samu ta haihuwa, naira ki da ke da mijinki ba za ku kashe ba, da 'yan uwanki. Ilimi kyauta, education za a gyara shi. Magana muke akan duk inda aka yi abubuwa ba daidai ba, idan ka yi daidai ka zo takardun ka mu duba mu bincika. Kayan jihar Kano ne za a dara su jihar Kano, za a daidaita jihar Kano, za a gyara jihar Kano. Ba za mu yarda da ka ci baka ci ba.
To Muzammil Ibrahim Lulu kenan, dan jam'iyyar NNPP.
Kuma ka san jam'iyya ce da ke ci gaba da shan ƙalubale.
Daga ɓangaren jam'iyyar hamayya kenan.
A ce jam'iyyar hamayya.
To jam'iyyar hamayya mana ai tunda ba a ga ta wani yaren Bahaushe aka ce ba a ga maciji a ta wani ɓangare fa, amma kuma fa suka haɗu fa junan su fa suna mutunta juna.
Ai dama siyasa ba da gaba ba, ka san haka ake.
Shine ma kalaman, ka san wani tsohon shiri ne a nan tashar Dala FM da ya batan dabo.
Siyasa ba da gaba ba.
Ban sani ko ka san shirin.
Ya sani kai.
Yawwa, Baba Gaza ne yake yi.
Kuma wataƙila.
Ina ga da gida aka hana shi fa.
Daga gida kuma ban gane.
Wala Allah ai zargi mu je waye ma in sa.
Amma ban fahimta ba tukuna.
Ka san mu duk wanda bai
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanne ne daga ciki?
Mu je waye a gaba.
Ba gaice ka shan ruwa ba kenan.
Shi sa na tura wannan saƙon, Allah sa ya ji.
A to dai ba ruwa na. A Bashir Salisu Gwangwazo ɗan jam'iyyar APC ne da ya shigo yana ƙalubalantar sabuwar gwamnati kan yadda ya ce tana fayar riga malam masallaci.
To ai cewa ya maya gwamnatin wai ko ta wata nawa ce, bari dai mu je mu ji saƙon nashi.
Muna kira da waɗannan mutanen 'yan jam'iyyar nan mai kayan gwari, ya kamata kin kamun ka zo a rantsar da kai har ka fara cewa mutane su fito wai su ruguje gine-gine. To muna gaya wa 'yan jihar Kano, muna gaya wa 'yan kasuwa, duk wani ɗan kasuwa da ya sani yadda yake da guri ya fito ya ci gaba da gininsa.
Saboda a zo a yi rushe-rushe.
Cewa aka yi a fito wai a tsayar da ana ba da shawara, ana ba da umarni wai a rugu wai a tsaya wai da gine-gine a inda gwamnati. To doka ce ta bawa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama, doka ce ta ba su dama da a ba su gurare su zo su gina don a bunƙasa jihar Kano. To muna gaya wa Abba Gida Gida, ka sani cewa ka bari ranar 29 ga wata a rantsar da kai. In a rantsar da kai to shine jihar Kano ta zama taka. Ka ce ka san doka da oda ne, ba ka da wurumi da za ka shigo wannan tsarin ka zo kana faɗa irin wannan abin da ka.
Idan ba ku razana ba, me
to muna ba tashin hankalinmu muka yi ba. Albishirin ku ƴan Kwankwasiya, ƴan jam'iyya mai kayan gwari, kwana 90 za ku yi a wannan tsarin. In kuka yi kwana 90 ku zo ku tafi. Kun yi baɗin baɗilahu saboda doka waɗanda kuka yi ba daidai ba, kun yi overvoting. Sannan ina kira da wannan Nura Gambari mun gatan, mun ji ka kana wani maganganu, kana wani sirin bahani, yanzu har ka isa ka zo ka ce kana kalubalantar ma'aikatan noma. Ma'aikatan noman nan a tsarin nan na afilsin nan ƙarƙashin mai girma kwamishinan noman nan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, an taimaki mutane, an raba taki, an raba iri, an raba, an gina mutane gidajen gona, an raba mutane kaji, duk ƙarƙashin tsarin nan na afilis. Amma mun ji ka
gwamnan nan naku fa an jiyo muryar shi ya ce ya fawwala wa Allah kuma yana taya Abba Gida Gida murna. Me yasa ku ba za ku yi ba?
Ba cewa ya fawwala Allah ba, wannan a ƙashin kansa ne. A matsayin mu na 'yan jam'iyya to muna mai tabbatar wannan mutumin an taimaki mutane a ma'aikatan noma, an taimaki mutane wannan tsari.
To kaji Bashir Salisu Gwangwazo kenan na jam'iyyar APC.
Ka san mutum da bakinsa ai ba a hana shi a faɗan abin da wala Allah ya zo da shi ba.
Abba, sashi na 39 fa na kundin tsarin mulkin Najeriya cewa duk wani ɗan Najeriya yana da damar da zai zo ya Albarkacin Yawwa.
tofa albarkacin bakinsa. tunda ba mulkin soja ake ba. Amma kuma fa in zaka faɗa fa ka san kuma me zaka faɗa.
Ai sai an kiyaye ka'ida da doka.
Yawwa, mu ma nan muna kiyayewa saboda in ka zo ka faɗa abin da wala Allah ba zai fita ba a rediyo mukan yanke. Amma fa ka san wasu fa
shi kansa Bashir Salisu Gwangwazo wataƙila zai fahimci haka.
Ai barkaji, ai wasu suna yin korafi wai in ka cire musu wani abin wanda ba zai fita ba, watakil kuma ka bar shi ya dawo yin balaguro, in ya fita kai a ciki shi a ciki, shi a tafi ana neman shi da jami'an tsaro yana balaguro daga gidansa, kai kuma a zo na a rubutu ma wata katuwar tara.
Kaga wannan gabar Allah da ya kyauta. Allah ya ji kan Musa Zankan ba dan ya mutu ba.
Ya wai ya sha hijira
Musa Zankan to ai har yau ba mu san ina ya dosa ba.
Wai yana wannan layin kenan.
A'a, ni fa ban ce ba.
To Allah ya kiyaye, sai a iya harshe.
Abin sun ma abin. A jam'iyyar NNPP ka san akwai masu buƙata ta musamman. Inda muka jiyo shugaban ƙungiyar su, wato honorable ko in ce matashi Shamsu Yakubu, ya shigo da taya murna tare da kira ga sabuwar gwamnati.
Cewa za ka yi tare da tuni ga sabuwar gwamnati. Ya ce sun musu alƙawarka. Ya kamata su zo su tuna inda ya kira wani usa a tafiyar, ya ce to fa suna tuni.
Ya ce an musu alƙawarruka, gaskiya ya kamata a cika musu. Kuma ka san dama ita kullum ta Allah gwamnati ba ta mutum ɗaya bace, ba ta ɓangare ɗaya bace. Gwamnati ta kowa da kowa ce, da haka ciki har da masu buƙata.
To an ce ma a fassarar ma kalaman yadda turawan ko kuma masu jan kunnen suka yi, an ce gwamnati ce da al'umma suke yin ta domin su ne ko? Ni ka san
domin al'umma, ta al'umma ce domin al'umma.
Ka san ni ba iya turanci ne ba, shine damuwa. Amma zan koma ya kasa
a wannan faɗa kai, a wannan ba ruwa na.
To ai ku kuke tashi na na faɗi.
Kai da Aminu Bello.
To ai hakimi?
To.
Hakim yayi ka san.
Shamsu Yakubu, shugaban masu buƙata ta musamman, ya shigo ne da taya murna da kuma kira ga sabuwar gwamnati wajen da Allah ta cika alkawarin da ta ɗauka na shigar da masu buƙata ta musamman cikin sabuwar gwamnatin.
Ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka da gwamnati ta gari, gwamnatin gaske ta karɓi jihar Kano, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na farko ina taya ka murna, mai girma gwamna. Sannan abu na biyu, ina tuna maka alkawarin da kai wa masu buƙata na musamman na ɗaukan su aiki, na inganta rayuwarsu, na ba su rayuwa ta musamman. Domin mai girma gwamna, ka sani cewar masu buƙata ta musamman mun ceto shekara 8 mafi tsanani a cikin shekaru na masu buƙata ta musamman. Saboda haka muna tuna maka alkawarin da kai wa masu buƙata ta musamman, a duba girman Allah a cika shi. Mai girma jagora Sunusi Siraja Kwankwaso, na san cewar kai uba ne ga masu buƙata ta musamman. To dan girman Allah, masu buƙata ta musamman suna ƙara jaddada mubaya'ar su gare ka, a cika musu alkawarin da aka ɗauka. Idan an zo ba da SA a caje, a duba, kar a yi mana kitso da kwarkwata mu masu buƙata na musamman na jihar Kano.
Wai ga Misali, kafin a kai ga nan, ana ganin kamar wannan gwamnatin duk wani abu da kuke buƙata wannan gwamnatin mai barin gado duk ta riga ta yi.
Ina, ai ba wannan maganar. Gwamnatin da bata ɗauke mu aiki ba, gwamnatin da bata ba mu empowerment ba, gwamnatin da bata taimaki kowane mai buƙata ta musamman ba.
Amma fa an ce ta ba ku kulawa mai kyau, ma'ana duk wani abu na buƙata da kuke da shi taimako.
Ba a yi wannan ba, ina gaya maka yanzu ne gwamnatin gaskiya da gaskiya, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta shigo. Ina mai ƙara jaddada kirana a caje, kar a ba masu buƙata ta musamman ruwa-ruwa, kar a ba masu buƙata ta musamman Ina ba ga kwamishin ɗinmu da take kan layi, ga waɗanda za a ɗauka aiki, muna da bukatu da yawa.
Kawai kuke da buƙata kun Abba Kabir Amma aiki kamar wani iri?
Aikin gwamnati, duk wani aiki da aka san mai buƙata ta musamman zai iya, a ɗauka a bashi. Kuma ba ma buƙatar mu ga masu buƙata ta musamman akan titi suna barace-barace.
Amma baka ganin gwamnatin duk tana yin abin da ya kamata, ku ne kuke fitowa ku ce lallai kuma sai kun nema ta wacce hanya?
Ina gaya maka, masu buƙata ta musamman mun keto shekaru 8 mafiya tsanani a cikin shekarun masu buƙata ta musamman. Ba ma fata Allah ya maimaita mana wa'annan shekarun, Allah ya kiyaye mu.
To Shamsu Yakubu kenan, shugaban masu buƙata ta musamman ko a nan Kano, kuma wanda wala Allah fatanmu shine Allah ya sa a ji shi wannan kiraye kiraye nashi, domin kamar yadda muka faɗa gwamnati ta kowa ce.
Kuma ana ma sa ran haka, tunda kaga wannan gwamnatin a yadda ta fitar da nata tsarin har da masu buƙata ta musamman din. To fatan Allah dai ya sa Yawwa, a ɗora daga inda aka tsaya ko kuma yawwa na baya.
A ɗora. ko ma ya fi wanda aka yi.
Ka san akwai Kabiru shugaba Ƙofar Na Isa, tsohon kansila ne, tsohon kansila ne, ka san a shekarun baya.
Ka san shi baya rawa.
Eh, a ce baya rawa ko duba da yau
Ba wai rawa ta gun tashe ko kalangu ba.
A ban face haka ba, amma dai yau ka gaishe a can jam'iyyar da ya ce Tinubu, ya zo ya ce Atiku ya kuma zo ya ce, to a wannan rana kuma za ka yi mamaki dan jam'iyyar NNPP kuma ya zo yana fayyace nagartarsa a siyasa.
Atiku. To kaga kenan na goge wacce magana da ne a baya.
A'a, ni ba ruwa na dai.
To bari mu je.
Kabiru shugaba ya shigo yana fayyace nagartar Profesa Hafizu Abubakar a siyasar jihar Kano.
Matsayin Profesa Hafizu Abubakar a Najeriya da jihar Kano da karamar hukumar Gwale. Wannan bawan Allah ya tsaya ya yi tunani, ya fito da ƙungiya da aka sa mata suna Hafizu Abubakar Support Group, wanda take aiki a ƙasa reshen jihar Kano, tana tabbatar da duniya cewa wannan ƙungiya ta fara aiki, ta fito da tagomashi, ta fito da kyakkyawar manufa wanda yake gashin alhamdulillah abubuwa sun fara gudana. Na farko, ta goyi da bayan a zaɓi mai girma Abba Kabiru Yusuf, kuma an zaɓe an nasara, an yi bakin ƙoƙari kafin zaɓen nan ya yi infame na mutum 1000 domin a motsa 'yan jam'iyya, motsa magoya bayan Kwankwasiya da magoya bayan Hafizu Abubakar, an yi an nasara. Sannan kuma ya zo ya dubi darajar wata mai alfarma, mai daraja, mai ɗaukaka. Murnar cin zaɓen Abba Kabiru Yusuf a Kano a matsayinsa na gwamna zaɓaɓɓe wanda ba taɓa samun zaɓe da babu kuskunde ba irin wannan, ya yi tunani, ya faɗa tunaninsa, ya ɗauko kaya na mutum 1000, ya ce a raba fi sabilillahi don taya mutane farin ciki su buɗe baki.
Amma shugaba, wai batun profesa da kuke ta magana, ana ganin fa yau yana waccan jam'iyyar, gobe yana can, jibi yana can. Anya ba a ce tsalle-tsallen siyasa yana iya taɓa siyasar mutum ba ko?
Ina, ai ba tsalle-tsalle bane. Ka san idan mutum yana da farin jini, duk inda ya lau sai a neme shi, duk inda ya lau shi kuma mutum ne mai kima, mai mutunci, mai Aƙidarsa tana nan, tana nan, saboda daraja aƙidarsa.
Amma ina batun aƙida a siyasa?
Kaga yanzu mai girma dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da Kwamar Abdulsalamu, da Abba Kabiru Gida Gida, da Baffa Tatifan suka yi tunani suka nemo professor aka sa shi a cikin tsarin transition na karɓar mulki, wanda shine na biyu da kai Baffa sai sakatare sai shi, su ne wanda suka san jiya, suka san yau, suka san abin da gwamnati ta yi mai kyau da mara kyau, da inda aka yi kuskundo, za su fito da gaskiya karara a ɗora Abba kan tafarki madaidaici, ba wani haram ba. Duk inda Za a yi warwara da tufka a gyara. Saboda haka ina tabbatar da duniya cewa Hafizu Abubakar babu kamar sa yanzu a jihar Kano, sai dai wanda bai san gidansa ba ya zo ya gani yadda gidan yake.
To Kabiru shugaba kenan, tsohon kansila a nan Kano, Jain.
Dan jam'iyyar APC ne.
Ko shi ma azumin ne bai yadda ya yi shi ba.
Kabiru shugaba?
Eh, ba wai na Ramadan ɗin nan ba, na siyasa.
Ba ko da ba zai azumi ba, kaga dai a san waye sun ci zaɓe ko?
To.
Su ne da ƙasa.
Mu dai Allah ya sa shugabannin
Kuma duk wanda ya san Kabiru shugaba ai ya san shi da tallan Tinubu.
To mu dai fatan mu Allah ya sa shugabannin nan alƙawarkan da suka yi ga al'ummar Najeriya da jihohin da aka zazzabe su da Allah da Annabi, eh, Allah ya ba ku ikon Sauke wannan nauyi, saboda gaskiya al'umma suna cikin wani yanayi da suke buƙatar wato su ji gwamnati a kusa da su, ma'ana da su ji kulawar gwamnati a tare da su kai tsaye.
saukewa.
Duba da in kana zaune in ka ga yanayin halin da mutane ke ciki, wani ya zo makaranta ce matsalarsa, wani ya zo lafiya, wani ya zo akwai wata mata da na gani jayin ita bari dai kawai Allah ya samu dace, ba a cewa komai, wani abinci matsalarsa, wani waye. To kaga in gwamnati ta yi abin da ya kamata, duk wannan abin zai zo da sauƙi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya sa mu dace, Allah kuma wato ya karɓi ibadanmu baki ɗaya, shugabanninmu kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin da al'umma suka dora musu. Abba, ni dai zan ce na barka da masu sauraro.
To mai sauraro, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Jain, sai kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Muzammil Ibrahim ya kasai. Abaruna shine sunana, nake cewa da fatan za mu yi sauran lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.